Shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya rage kuɗin siminti a faɗin ƙasar Nijar gabaki ɗaya da kusan kashi 40 cikin 100. 'Yan Nijar, kun san abin da haka yake nufi? Ko wani kira ne wanda shugaban ƙasa yake nan ga ma 'yan Nijar na cewa da ku zo ku kama mini wurin aza tubalin gina ƙasarmu Nijar. Shine saƙon da shugaban ƙasa yake son isar dan ma 'yan Nijar. Zan ba ku ƙaramin misali a Niamey. A farko kancin wagga dama ta samu, a Niamey ana sai da ton guda na siminti jikka 100 ba goma. Yanzu an koma sai da ton guda na siminti jikka 55. An samu sauƙi ko ba a samu sauƙi ba? Don haka 'yan uwa, kancin mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan, idan za ku ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ku ƙoƙari ku danna mana kalmar abone ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo ingantacce za a sanar da ku ta hanya mai sauƙi. Sannan kuma ku yi ƙoƙari ku danna mana kalmar like domin bidiyo a ƙara isar dan mama 'yan uwa shi. Don haka 'yan uwa, mu shiga cikin bidiyo. Ko yadda kun ka ji a farkon bidiyo na faɗa, na ce muku gwamnatin Nijar ta rage kuɗin farashin siminti da kusan kashi 40 cikin 100 a faɗin ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Domin ni ma kaina na ga mutane suna ta yaɗa wanga labari. Abu na farko wanda na fara yi shine na fara shiga cikin shahi na jarida Air Info Agadez. Ina toga shiga sai na ƙara ganin su ma kansu sun ƙara yaɗa wanga labari. Sannan na ƙara ɗaukar maganar da muhimmanci sosai. Domin wagga dama ce wadda 'yan Nijar sun jima suna neman ta, sun jima kuma suna jiran ta, ba ta samu ba sai yanzu. Domin wagga dama da ta samu a yanzu, talakan Nijar sai kowa jin daɗin ta. Domin a yanzu idan ɗan Nijar ya yi niyya gina gidan shi, zai samu raguwa kuɗin siminti da kusan kashi 40 cikin 100. Kawai da kun ji a farko na baku misali da Niamey, na ce muku a Niamey ana sai da siminti jikka 100 ba goma, amma a yanzu siminti ton guda na siminti ya komo jikka 55. Sannan kun gani in an yi lissafi da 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 yanzu, mutum duk ton guda idan ya sai na siminti zai samu ragowar kusan jikka 35 sefa. Idan ka sai ton 2 na siminti za ka samu ragowar jikka 70 sefa. Idan ka sai ton 3 na siminti za ka samu ragowa jikka 105 sefa. Idan ka sai ton 4 na siminti za ka samu ragowar jikka 140 sefa. Kenan wagga ragowa da muke nan ga samu na kuɗin siminti, za mu iya ɗaukar kuɗaɗen mu ƙara mu biya ma'aikatan da suke nan ga mana aiki a cikin gida. Kenan kun gani mun samu sauƙi sosai ta wanga fanni. Yanzu dai duk da yake dai ba mu son bidiyon ya yi tsawo sosai, za mu gaya muku farashin siminti a cikin jihohi takwas na Nijar. Za mu farawa da Niamey. Yanzu duk ton guda na siminti a Niamey ana saida shi jikka 55 sefa. Duk ton guda na siminti a cikin Dosso ana saida shi jikka 56 sefa. Duk ton guda na siminti a cikin jihar Tawa ana saida shi jikka 51 sefa. Duk ton guda na siminti a cikin jihar Maraɗi yanzu ana saida shi jikka 57 sefa. Yanzu duk ton guda na siminti a cikin jihar Zinder ana saida shi jikka 58 sefa. Yanzu duk ton guda na siminti a cikin Diffa, jihar Diffa, ana saida shi jikka 59 sefa. Duk ton guda kuma na siminti a cikin jihar Agadez ana saida shi jikka 59 sefa. Duk ton guda na siminti a cikin jihar Tillabéri ana saida shi jikka 59 sefa. Kenan kun gani an samu sauƙi sosai fiye da da, duk da yake dai ko a farko ma farashin siminti ya bambanta da sauran jihohi. Wata jiha siminti ya yi tsada, wata jiha kuma ya yi sauƙi. Dalilin da ya saka kun ka gani siminti cikin wata jiha ya yi tsada sosai, cikin wata jiha kuma ya yi sauƙi, ana la'akari ne da inda kamfanonukan sarrafa siminti suke, kuma ana la'akari da kuɗin da ake biya na masu motocin da ke ɗaukar siminti suna kai su cikin jihohi daban-daban. Kun ga akwai wata jiha tana da nisa da kamfanonukan da ake sarrafa siminti, kuma akwai wata jiha wadda tana kusa da inda ake sarrafa siminti. Zan iya ba ku ƙaramin misali da jihar Tawa. Kun gani cikin jihar Tawa siminti ya yi ko ina sauƙi, don saboda cikin jihar Tawa nan ne ake sarrafa siminti. Don haka 'yan uwa, mu ci gaba da taya waga gwamnati ta General Abdurrahman Tchiani da addu'a tare da mataimakin shi Ali Lamine Zeine. Mu ci gaba da taya su da addu'a, Allah ya tsare mana su, kuma Allah ya kare mana su, kuma Allah ya ba su ikon yin mana adalci, mu ma Allah ya ba mu ikon yin musu adalci. Allah ya ba su ikon sauraron mu a duk lokacin da muke buƙatar su.
Kuma Allah ya tsare mu na ƙasarmu, kuma Allah ya kare mu ita, kuma Allah ya ƙara farfaɗo mana da tattalin arzikinmu na Nijar gabaki ɗaya. Don haka 'yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan bidiyo? Idan zakkuwar ku ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ku ƙoƙari ku danna mana kalmar abonné. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce, za a sanar da ku ta hanya mai sauƙi. Sannan ku ƙoƙari ku danna mana kalmar like domin bidiyo a ƙara yaɗa shi wurin 'yan uwa. Ni Suleiman Desan Vincent nake cewa da sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba da yarda Allah.